Jama'a masu kallo da kuma sauraronmu a wannan tashar tamu daidai wannan lokacin ta talabijin ta Equity TV da ke watsa shirye-shiryenta a decodan wato NTA Star Time kan mita 133, Birnin Kebbi, tarayyar Najeriya. Muna muku barka da warhaka, barka da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin da za mu kawo muku shiri na musamman. A wannan shiri na musamman da za mu kawo muku, za mu yi nazari ne akan abubuwa gaba ɗaya da suka shafi siyasa, kama daga wato matakin ƙasa har zuwa jihar nan tamu ta Kebbi. Abubuwan kuwa da za mu duba sun haɗa da wato kamar yadda aka sani, ƙasa da mako ɗaya a wato da ƙaddamar da kamfe na wato ɗan takarar shugaban ƙasa wanda ya ƙaddamar da kamfe ɗinsa a makon da ya gabata a nan jihar Kebbi, wato Asiwaju Ahmad Bola Tinubu, shi da tawagarsa, inda suka ziyarci wannan jihar tamu. A bayan sun kaddamar da kamfe ɗinsu a makon da ya gabata, mun ji wasu abubuwa ko maganganu sun bar baya da ƙura daga ɓangaren 'yan adawa za a ce, domin kuwa an ce wannan taron wato bai yi wani abin a zo a gani ba, babu wasu mutane idan aka yi la'akari da sauran wato kamfe-kamfe ɗin da aka yi a jihar Kebbi na sauran jam'iyyu. Wannan kamfe na jam'iyyar APC aka ce kamar yadda suke faɗi babu wasu wato mutane da suka halarci wannan taron. Baya ga wannan kuma za mu duba wato rikice-rikice da ke ta faruwa a cikin gida na jam'iyyar wato APC ma da PDP, yayin da aka ce tun wato makonni 2 da suka wuce da kotun koli ta yanke hukuncin wato shari'ar Sanata Adamu Aliero da Yahaya Abdullahi Mallaman Kabi, wanda ya ba su damar zama cikin 'yan takara wato majalisar dattijai. Aka ce cikin 'yan APC ya ɗau ruwa, inda suka dabirce wato suka rasa wato makama. Akwai kuma wato rahoton da muke samu a wannan makon da muke ciki na cewa shi ma tawagar wato ɗan takarar gwamna na jihar Kebbi, bayan sun kaddamar da kamfe ɗinsu a garin Aliero, an ce fa akwai abubuwan da suka faru da kyar suka ranta na kare a can garin, inda aka ce ai musu wato jifa ta ƙare dangi. A duka dai za mu duba waɗannan abubuwan ne tare da wato jigo a jam'iyyar nan ta APC, Alhaji Kabiru Sani Jain. A ranka muna muka barka da samun halartar wannan shirin namu na musamman. Shine shugaban ƙungiyar nan ta S7 BAD ko kuma S7 Northwest State, ƙungiyar nan da aka kafa ta wato jihohi bakwai na arewa maso yammacin Najeriya, da ke ƙoƙarin ganin cewa wato ɗan takarar shugaban ƙasa Asiwaju Ahmad Bola Tinubu da shi da mataimakinsa Kashim Shettima da ma dukkanin 'yan takara sun samu na jam'iyyar APC sun samu nasara a wannan zaɓen da ke haro mu. Kana kuma hadimi ne ga ɗan takarar gwamnan jihar Kebbi, kuma wato yana ɗaya daga cikin 'yan kwamiti a ce na wato yaƙin neman zaɓe a jihar Kebbi. Duka waɗannan mukamai kai kaɗai, muna maka barka da samun halartar wannan shiri.
To haka dai, Malam Abdulrahman.
Sunana Abdulrahman Abdulrahman da zan jagoranci wannan shirin. Alhaji Kabiru, bari mu fara da wannan taron naku da ya gudana a jihar Kebbi. A ƙasa da mako ɗaya ɗan takarar ku na jam'iyyar APC Asiwaju Ahmad Bola Tinubu, shi da tawagarsa ta gwamnoni da ma dukkanin wato 'yan kwamiti na yaƙin neman zaɓen nan sun ziyarci jihar Kebbi. Baya ga a can baya yadda muke gani an tasa taron ma aka ɗage, an tasa da taron aka ɗage, duk da dai ba mu san ƙwarar hujja ba, tunda har yanzu ita jam'iyya lokacin ba ta yi wani cikakken bayani ba. Sun dai ziyarci jihar Kebbi. A bayan da suka zo suka kaddamar da wato yaƙin neman zaɓen su, juyawar su ke da wuya muka ji wato 'yan jihar Kebbi ko 'yan adawa za mu ce ana ta cece kucece akan wannan taron da kuka gudanar a wato nan filin tunawa da Sarki Alu Abdu, a filin wasanni kenan. Aka ce wannan taron babu wasu mutane da suka halarci wannan taron, babu wasu kwakwaran mutane ba. Hatta mutanen da aka ce ma sun halarci wannan taron, aka ce sai da kuka yi duk dabarun da za ku yi dai na ganin cewa kun haɗa mutanen ka aji kunya. A ɗan kwamiti kake na yaƙin neman zaɓen nan kuma ɗan jam'iyyar APC, a me za ka ce don ka fahimta masu kallo su gane makamar, su gane makamar inda muka
Abin da ka fahimta shi ba za ka hana ɗan adawa shi faɗi abin da yake so ya faɗa ba, amma ko mutum maƙiyi Allah na taron da an kai na zakwa Bola Tinubu a jihar Kebbi, mutum ya san ya kai taro wanda ma ba a taɓa yin iri ne a cikin jihar Kebbi ba. Amma shi wanda ke son shi faɗi abin da yake son shi faɗa, ba za ka tare shi ba kuma ba za ka hana shi ba. Da haka waɗannan maganganu ne na soki burutsu, ban ko ma shiga wannan layin, amma duk mai hankali ya ga abin da an kai tun daga airport, abin da ya kawo mutane filin taro, Da hanyar da ake wucewa wurin nan a ta yi Kalgo ko a ta yi Jega ko a ta yi ina, duka mutum ya ga abin da ya gani, saboda da awa 2 ba ka iya wucewa bakin ƙofa wurin nan akan tsimin taro na al'umma Saboda mutanen da aka tara.
Saboda mutanen da kuka tara.
So wannan magana kamar aje ta ka barta, ba ko magana ce wadda hankali ke ɗauka ba. A in Allah ya haɗa ka da 'yan shaye-shaye, to ko yin suna ai faɗi na soki burutsu.
Yan shaye-shaye kace?
To ai ka san ka ce wasu na suka faɗi 'yan adawa, to me raba ɗan adawa ɗan shaye-shaye?
A'a.
Me raba ɗan adawa ɗan shaye-shaye? To dai abinda to aka ja mana adawa, abinda suka son su faɗa na sun ka faɗi, amma ku 'yan jarida kuke kun shiga kun gani, kun ga abubuwan da kuma gani.
Kai da kake
Da haka bayani na maganar taro na Tinubu duniya ta gani.
Alhaji Kabiru Sani
Kuma da haka ji zan ma ba ku shi ku sa a cikin rikodin naku duniya ta gani. In ma can ganin da an kai an manta, yanzu sai a sake diba a gani shin an taru a jihar Kebbi zakwa Bola Ahmed Tinubu ko ba a taru ba. Wannan magana mu ajiye Allah ta yi zuwa tambaya ta gaba da amfani.
Bari mu dawo, ka ce yan shaye-shaye, ka ce yan adawa, me raba dan adawa dan shaye-shaye? Kai da kake wannan magana, akwai lokacin da kuka kasance kuma yan adawa din, kuka kasance kuma yan adawa ne. To
To zaka ja in zaka yi adawa, ka yi adawa ta hankali wadda hankali ka ɗauka, ka yi adawa wadda adda ma'ana, wadda mutane idan ka faɗa suna iya gane abin da a gaske ka da abin da a ƙarya ka.
Abinda
Ina zuwa mana drama. Amma kai yanzu an zo an yi magana, ka zo an yi taro, kuma taron nan kowa ya ga abin da an kai a jihar Kebbi. To sannan ka zo ka ce wasu 'yan adawa sun ce, to in ba dan shaye-shaye ba ka irin wannan magana, tunda duk wanda adda hankali ya ga abin da an kai jihar Kebbi, amma kaga wanda ya ci wani abu bai ganin abin da an kai. Dan haka gobe in ya hito ya faɗi wata magana, kaga wata magana ce ya faɗi ta daban, ta ra'ayi ne ko ta hankali ne lokacin da yake ciki ne. So wannan ita magana ta gaskiya.
Wato
Ka tafi gaba da wata tambaya ka in baka ansa, wannan magana an riga an wuce ta.
To ita ma gaba ce ɗin.
To.
Wato abin da nake tambaya nan, ina ga ma baka fahimce ni ba. Wannan taron da kuka gudanar, abinda ya sa mutane wato suke cece kucece a kansa, bayan watsewar ku an ga wasu mata ne ko maza suna zanga-zangar cewa wato ba a ba su hakkinsu ba na zuwa wannan taron.
Wannan abubuwan
Abinda ake kafa hujja da shi kenan cewa zuwa kuka yi sako.
So haka ji Wannan abubuwa na shiri ne na al'umma. Ko kayan zakkuwar Bola Ahmed Tinubu, akwai mutum musamman wanda yake advisor na harkar siyasa ga mai girma gwamna, shina ba da tallafi na naira 10,000 goma kowane sati, yana ba mata 500 tallafi na 10,000 goma. In kuma wani sati ya kewo shina ba su. Ya ce za a ci gaba da wannan abun daga nan har lokacin da aka kai zaɓe. Sannan fiye da wata 2 da an ka fara wannan program ɗin. Sannan can baya inda an kai to lokaci lokaci shina wannan abu, amma kowa bai zuwa a bashi kuɗin nan sai an tantance shi, an yi screen na ka cika form, ka sa account number ɗinka, a baka kati wadda in ka zo an san da cewa kai na an yi screen naka, sai a yi cikin info ɗinka, sai ka ji alert ɗin kuɗinka. To abin nan da ake yi, sai ɗayan mutane wanda a cikin gari wanda ba a yi ba a tantance ba, mata wanda ba a tantance ba, sai suka ji labarin cewa za a ba da kuɗi, taron za a zakwa na Tinubu, kana ji ko? Za a ba da kuɗi, sai mata sun kai cincirindo sun ka to wajen ansa kuɗin nan. Kana ji ko? To bayan kare waɗanda mutane da aka wa screening su ne suka tafi domin su anshi hakkin su da ake basu. In sun kaji za a difon ɗinki, ki bada ka ɗinki a difon ɗinki, ke ce wance, ke yadda account number kaza, ke yadda number kaza, sai a yi tikin, sai ki ji alert ɗin kuɗin ki cikin account. To sai mata waɗanda ba a wa wannan screening ba, wanda ke kira suna shigowa satin nan ko wani sati da aka yi, sai sun ka zo da sunan a yi musu wannan screening ɗin don su ji alert. To ranar screening na ba da wannan tallafi daban, ranar shiga tallafin na cikin account daban. To ko da zon da sun ka zo, rana ce wadda ake sa kuɗi cikin account, kaga kenan su ba a yi screening nasu ba. To shine sai suka tashi suka yi ta rigima da cewa sun zo sun wahala, an sa su zuwa tarbon Tinubu, ba a ba su kuɗi ba. Kar ka daɗa ka ƙara, wannan ita ce magana ta gaskiya.
To gara da kawai da mutane kai don su sani.
Kuma shi wanda ke tallafin nan, kowa ya sani a jihar Kebbi, kowa ya san shi na wannan tallafin. Ba wai maganar zakkuwa Tinubu ta a hakikin wannan tallafin ba. Tallafi ne wanda yake yana yi ne tun tale-tale, tun da ya shiga gwamnati, lokaci lokaci in Allah ya mai buɗe ya samu abu, sai shi tallafi na miliyan 10, na miliyan 20, haka yake yi. Da ai lokaci yana tara mata 2,000, 3,000, duk a ba su wannan tallafi. To yanzu da yake akwai lokaci na siyasa, to ya ce to abin za a yi, ya ɗibi wata 2 ko wata 3 ma kafin Zuwan zaɓe ya ce duk sati shina iya ba mace tallafin mata 500 tallafi duk sati na Allah. To kaga wannan abun ne mata suka ji labari, shine sun kai cincirindo don su zo su anshi wannan abu, amma ba san da cewa sai an yi screening ɗinki, an tabbatar da sunanki da account number ɗinki ba, sai ɗaya mata sun ka taho. To wannan shine hitinar ta shigo ta yi ta yan adawa sun ka samu abin yaɗawa.
Sun ka samu abin faɗa.
Abin faɗa. To wannan
To Alhaji Kabiru Sani Jihar, sanin kowa ne a jihar Kebbi kana ɗaya daga cikin dai yan fafutukar dai ganin cewa wannan jam'iyyar taku ta kai ga nasara. Bari mu har yanzu dai muna duba kan shi wannan taron. Wayar da kan al'umma kuke yi da kuma kiraye-kiraye na tuntuɓa da kuke na al'umma kan a zo a rungumi wannan tafiyar taku. A zuwan Ahmad Bola Tinubu, ya kaga mutane sun karɓi wannan kiran da kuke da kuma fafutukar da kuke yi na ganin cewa wato an karɓi ta jam'iyyar nan ta APC?
Alhaji Wala Draman, duk lalurar da mutane ba su da shawa da ita ba za su je ba. Da dukkan ga mutum ya je wajen taro, to abin da yake da shawa da shi ne. So irin taron da an ka yi ya nuna ma duniya cewa mutane al'ummar jihar Kebbi sun karɓi wannan tafiya ta Bola Ahmed Tinubu ko kuma tafiya ta jam'iyyar APC. Sannan ka sani ba wata jam'iyya da ke cikin jihar Kebbi wadda take da tasiri irin wanda jam'iyyar APC take da shi. Da hakan ga shi da wannan taron shine an manuniya ga jama'ar jihar Kebbi ga inda alƙiblar siyasa take, kuma ga inda siyasa ta yi, kuma ga inda nasara take. So wannan abubuwa ne wanda ya kasance duk mai hankali ya san ina na abin nan siyasa ta samu gaba, ya san ina na siyasa take da nasara, ya san ina na mutanen jihar Kebbi sun karja'a ko kuma sun ka ba da amincin su da yardar su.
To
Abu na biyu da a gare mu, akwai quality na shugabanci. Bola Ahmed Tinubu, Allah ya kaddari ya yi gwamnan jihar Lagos. An ga mutane ko ba gani ba, ka ji labarin abubuwan da ya na alheri ga al'ummar Lagos.
A can Lagos?
A Lagos, da ci gaban da ya kawo a Lagos da samun walwala da an ka samu. Sannan duk Najeriya shi ɗaya a gwamnan da lokacin mulkin Obasanjo an ka riƙe ma kuɗi na shiga da ake samu na federal allocation da ake cewa aka riƙe mishi.
Amma wannan jihar Lagos ai tana da kuɗi da ko shekara 10 aka yi ana iya
So haka ji, ai lokacin da aka riƙe mishi wannan kuɗin shiga na jihar Lagos zuba su ci miliyan 600 ba. Amma lokacin da aka riƙe mishi kuɗin nan, ya hito ya wayar da kan al'ummar Lagos ga halin da ƙasa take ciki, ga abin da ke ciki, haka suna da hanyoyin da za su iya neman kuɗi kuma su riƙe kansu, su riƙe al'ummarsu. Aka fitar da wannan hanyoyin, kahin ka ce kwabo wannan watan bai kare ba sai da Lagos ta yi generating ɗin 3 billion naira. Kahin ka ce kwabo wani wata ko da ya dawo, Lagos ta yi generating ɗin 6 billion naira. Kahin ka ce kwabo ko da wani wata ya dawo, Lagos tana da generating ɗin almost 9 billion naira cikin wata 3. Waɗannan abubuwan su ne ya yi ta yi ya riƙe al'ummar shi kuma ya ci gaba da ayyukan da ya kamata shi wa ƙasarsa. To shine mutane suke gani da ganin irin waɗannan abubuwan nashi na alheri, mutane suna ganin idan ya zama shugaban ƙasa na Najeriya zai yi fiye da waɗannan abubuwan. Bambanci da ɗan takarar da akwai na jam'iyyar PDP wanda yake ya yi mataimakin shugaban ƙasa, amma har yanzu hanyar tsakanin Gombe zuwa Yola har yanzu ba a gyara ta ba, wanda yake shekara 8 yi. Kaga idan mutum shina da niyya alheri ga al'umma ta, ya kamata a ce wannan hanya ita ce ta farko da zai fara yi yadda mutane cikin kunci. Sannan na biyu, ina son ka sani Bola Ahmed Tinubu ba mutanen Lagos ko Osun ko Oyo ko Ondo ya runguma ba, kusan duk Najeriya babu inda bai dasa wani ba, a irin su Kogi, su Kwara, dawa nan cikin arewacin mu babu inda bai dasa wani ya tashi kahu ne har rungumi mutum. Amma ina ka kira 'yan adawa, ka tambaye su wanda suka bi matsayin na shugaban kasa, in akwai mutum guda wanda ya tasowa ya raya yi wa mutane suna ba gare shi guda, in akwai shi su kawo da shi nan don mutane su ji daɗin biya ta yi. Amma shi Tinubu shi na da abubuwan da ya yi ko mutane sun ha gani. Yanzu kaga misali mataimakin shugaban kasa Buhari, a Osinbajo, Professor, yaron Tinubu na shi ya kawo shi.
Professor ba?
Minista na Works and Housing Fashola, yaro yana. Gbajabiamila, speaker, yaron suna. Su Lai Muhammad aka ce mishi information, yaron shi ne.
Sun yaɗa labarai ke.
Ka fahimta, minista yaɗa labarai. So in fara lissa maka ire-ire su, wallahi kundin littafi bai ɗauki wanda ya kai ga matsayi ya ɗauka kayan runguma sun haka bisa irin nan matakai matsayi, kuma su ma suna nan baya gare su. Amma duk Najeriya na baka wannan challenge, Kamar da wani malami ya ce kwanaki, ya tsaya ya yi tunani, ya yi nazari, iyakan nazari ne na rayuwa, ya rasa wani na Atiku Abubakar ya taimaka a duniya, ya rasa miya na Atiku Abubakar yawa arewa wanda har ɗan arewa zai kishi ce zai zaɓi Atiku Abubakar. Amma shi wannan ya ba da misalai iri-iri wanda yake ana sa ran cewa in ya zama abin nan da yawa a ƙasar Lagos zai yawa arewacin Najeriya irin waɗannan abubuwa. Su kaga ita magana ta gaskiya guda ce, daga ƙin gaskiya sai ɓata. Duk kame-kamen da kaji ana yi ba su da ɗan takara wanda adda quality irin ɗan takararmu na shugaban ƙasa, kai har ma ɗan takararmu ɗan takarar gwamnan jihar Kebbi.
Na'am.
Dukansu da nasu wanda ka biɗa a jam'iyyar PDP da namu wanda ke biɗa a jam'iyyar APC. Ka tambayi ɗan APC ɗan PDP ka jiya tsakanin da Allah shina haɗa ɗan takarar APC da ɗan takarar su. Za su haɗa maka ba su haɗuwa. Saboda akwai bambanci na rayuwa, akwai bambanci na mu'amala, akwai bambanci na taimaka ma al'umma. Mutumin da bai ko zauna cikin ƙasa ba ya san abin da wahalar al'umma, ya san me suke ciki, ba a suna hito, ba a ɗaurin aure hizo, ba a mutuwa hizo. Wannan kullum shi na cikin mutane. In yau an ka ce an yi mutuwa ya baro Abuja to ya ko a yi za'aza shi ko shi ta'aziyya. In an ka ce ga lura suna ya ba tashi gudunmawa a tai a ƙara. In an ka ce ga ɗaurin aure ya yi kayan ɗaki ya ba su. Balle an bai ko sanin lura mutane ba, bai sa abin da suke ciki ba. Don ɗaya mutane ba su da hankali suka zo a burkuta musu hankali tunanin su. A yi tunanin cewa wai wannan ya zakwa shi wannan jaki ga wanda dai a tare da jama'a, wanda ka wahala da jama'a, wanda ya san mutuncin jama'a. Kai Bala Abdulrahman, ku faɗa musu su ya da kamar su abin da suka faɗi ƙarya na. Kuma in akwai wanda ka iya challenging ɗin abin da muka faɗi, to ga hili ga doki, to da mu haɗu da shi.
Kai ma ga kanan kana faɗa musu, ai mu ba ai saƙon ka ma ya isa. A bari mu tafi, bari mu dawo nan jihar nan tamu ta Kebbi. A tafiyar ɗan takarar ku na jam'iyyar APC wanda kana ɗaya daga cikin manyan hadimansa. A yadda wannan tafiya take a yanzu akwai sato kasa katsi a ciki. Muna gani a wasu ƙananan hukumomi da kuke ziyarta kuna yaƙin neman zaɓe. Mun gani a watan da ya wuce ko wata ƙaramar hukuma ma da ya ziyarta, muka ga an tara wato duwatsu an jefe ku, ana nuna ba a yi da ma maganganu da yawa. Haka ma a wannan makon da nake magana ɗin nan, kun tai wata ƙaramar hukuma a can Aliero, bayan da kuka gudanar da yaƙin neman zaɓen ku aka ce da kyar kuka samu ranta na kare a can. Mun gani a kafafen yaɗa labarai dai ana ta wato watsu irin abubuwan da suka gudana a can. An ce fa da kyar kuka sha.
Malam Armand, bari in ga maka wani abu.
Baka bari Bari in kai aya.
Duk inda ka ga ana fitina, to rashin nasara akwai.
Eh, to Eh, haka
Duk haka ji ne. Tun da muka fara muka kamfen ɗinmu, babu wanda mun ka takara kan faɗa ko wani abu. Muna zuwa mu yi kamfen ɗinmu yadda ya kamata. Sannan kuma abin da ya kawo duk waɗanga abubuwa, wato an ga irin al'ummar da ka zakuwa wajen mu wanda ba a yi tsammani su taho ba, shine a tashin hankalin kakar da aka ƙara. A Aliero da muka shiga, taron da aka yi mana Aliero, ko su waɗannan da a yan adawan ba a yi musu irin wannan taron a Aliero ba. To shine ya kawo tashin hankalin nan. Sannan kuma ka diba gani mun shiga Aliero, mun yi taron mu lafiya lau, mun kare lafiya lau, mun ka tashi mun ka kama haya mu je mu gaida uban ƙasa Aliero, dan baka zakwa cikin garin mutum baka tai ka gaida shi ba.
Wannan a ka'ida ne.
Kana ji, mun ka shiga mun ka je mun gaishe shi, ya tarbe mu da murna kuma ya yi godiya da irin mutunta shi da an kai da kuma wannan tafiyar da muke, shina roƙon Allah shi ba mu nasara kuma shi ba mu sa'a kuma shi hidda kadun baka da idon sani da cin mutunci ko wani cin zarafi. Ya ce duk abin da annan shiri shina roƙon Allah shi kare mu da gare shi. Kuma shi ya tabbatar da cewa gwamna mai ci yanzu, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, da cijo ne wanda ke cika alkawali, don ya yi mishi kuma ya cika alkawali. Ya yi abin da ya mishi wannan tsakanin su shine ba mu sani ba, amma da ya mana bayani gaba gare mu kuma mun gasu da abin da faɗa mana, don duk da cijo mai shekaru irin nashi baka tsammani ya zo shi faɗa maka ƙarya. Kamar ina zafin kare bayan mun ƙare gidan shi mun hito, an ce baƙonka rahama kana, baƙonka aljanna kana. Mun ƙare abubuwan mun fito cikin mutunci, mun kama hanya za mu je ɗan ware. Dama tsakanin gidan sarki zakwa gidan Abba Aliero babu mita 150.
Ina ne ɗan ware?
Wani cikin wani uban ƙasa akwai can. Cikin Aliero local government na.
Wani ƙauye dai.
A ina ga uban ƙasa ya wuce ƙauye.
To.
Mu zo mun je mu gaishe su, in mun kamo hanya za mu na zama tsakanin gidan sarki da gidan Abba Aliero babu mita 500, babu mita 150. Motocin mu na isuwa, muna tafiya da nasin abin da muka fara gani duwatsu da cikin gidan Abba Aliero suna hitowa, ana ta yi muna ruwan duwatsu kamar dutse 30 ko 40 suna iya zakwa lokaci guda.
A gidan shi Abba Aliyu.
Gidan Abba Aliero, sannan da gidan makwabtan shi, ko ina ruwan duwatsu ake muna, a jefi, a yi ta jiwa, a yi ta jiwa. To Alhaji, mutumin da duk ya taho Ina gaya maka, mutumin da duk ya zo ya gaida sarkin garinka, in ga dattako ga mutunci, ai baƙonka na, ya kamata ka mutunta shi in ga mutunci ba.
Gare ka muka ji wannan yanzu.
In kuma sarkin nan shina da girma ga mutunci gare su, saboda in an ka ce yanzu ba a ce ina a birnin Kebbi a ce ga bakon sarkin Gwandu in walakantar da shi.
Ba zai yi ba.
To in ga mutunci, bai yiwa bakon sarkin Aliero shi taho ka ce ko abin da za ka raka shi da shi jifa. Bako da an ka ce in ya zo gidanka ya hita shina tafiya da zuzzunubanka shi karkaɗe maka su. Baƙonka an ka ce rahama kana, baƙonka aljanna kana. To amma mu abin da ba mamaki, shin anya sarkin ga na Aliero, su mutanen ga sun kasa an yi karje mu suna mutunta sarkin nan? Because shi abin tambaya, saboda bai yiwa a ce sarkinka ya yi bako ka ci mutuncin bakon sarkinka. Shin suna mutunta sarkin nan ko a'a ba san darajar sarauta ba ne, ko a'a dan ba su gade ta ba ne, ko a'a wata ƙiyayya ta a tsakaninsu da sarki suka son su ci mutuncin bakon da ta waje ne?
To.
Ka gane ko? Don wannan abubuwa wato dole sai ka tsaya ka nazari, ka auna, ka auna, ka auna, ka diba gani shin wanga abu mai addini wanda zai bai bace ka ba, bai taɓi kayanka ba. Sannan kuma kamfen ɗin ga ko ina ana yi ne a shiga a hito cikin mutunci. To amma in wani zai zo ƙasarka ka ce a bi shi da jiwa don ɗaya kaga irin al'ummar garinka da ba su da shawa da kai don sun gaji da kai, saboda kullum abin da suka so su kansu, babu ruwansu da duk ɗan talakar da Aliero, su kansu ɗaya suka so, inda suna samu duk ɗan talakar da Aliero shi mutu shi mutu. Amma su dai kullum su. To Alhaji, mutanen Aliero bayi na da za su zama suna wa mutanen gabota kullum su ɗauko su hau kujera su kai su bisa kujera ga, sannan in sun kai kujera ga ba su da umarni komai gare su. Sannan har wani shi hito wai ya ce wai kariyar mutanen ga shi kai. Sannan ba nan ta tsaya ba, duk da abubuwan da an kai mana bakin ƙofar shi Abba Aliero, da mun ka to wuce ƙofar gidan wanai, shi ma ya aje yan banga masu takubba na ai mana ruwan duwatsu, nan kuma an aje takubba da abin lauje da sauransu. Yaranmu da sun haka abin da an kai ta sarar su da mota, sai da an ka halaka yaro ɗaya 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 guda 25, an ka ɓata mana mota 30.
A wurin yaƙin neman zaɓe.
Amma mu abin da ya samu haƙyale, saboda ba mu son, don mun san Allah shi kai, sannan kuma da ganin wanga lalura sun kawara, kai ka tabbatar da cewa ba su da nasara. Kuma abin da ya samu haƙyale, saboda mu muna raga masu tsaki, saboda mun tashi da iyayenmu, mun san mutuncin su, sannan duk abin da zai taba su ba mu so, da haka ba mu so muku mu taɓa mutuncin wasu iyaye. Saboda shi Abba Aliero ai uwa ce tana nan cikin gidan nan, da mun sai mu aje motocin mu, mu taka mu shiga gidan nan, kuma duk wanda a cikin mu hito da shi, kuma mu yi musu abin da sun kai muna. Amma gudun kada mu shiga tsohuwar nan ta hirgita ta faɗi ta kare,
Sai kuka raga musu.
Sai mun karga ma tsohuwar, ai tsohuwar mun karga ma.
Eh, to.
Zaka ji tsohuwar mun karga ma, saboda babu ni ban so kwata ta kare, amma su sun zama yan kuka masu fiɗa mu uwayen su jiwa. To amma mu ba mu yi haka nan ba, mun bar su da Allah, abin nan da sun kai Allah shi isa mana bisa gare su. Amma su sani duk wanda ya ɗauko irin wanga mataki na cin mutunci, to shi nasara ta riga ta ƙare gare shi, don faɗin Allah na ba nawa ba ne. Dan baka zaka ci mutuncin bako, musamman bakon sarkin garin, ko gidanka ne bakunci ya kamata ka mutunta ni, balle wanda ya tuya gare sarkin garin.
Alhaji Kabiru, ni ko tambaya ta a nan shine, a cikin maganganunka, wato lokacin da wannan abun ya faru, mun tattara rahotanni daban-daban, kuma mun gani daga cikin wasu wakilanmu da suka halarci wannan taron. A lokacin da wannan abun ya faru, an ce fa dun kun ga faɗan ne ya fi ƙarfin ku, dole kuka bashi. Akwai wasu daga cikin matasan ku ko tawagar
A to me dalilin faɗan? Ka ce faɗan ya fi ƙarfi mu, muka ji faɗa kenan ko?
A'a.
A to ka ce faɗan ya fi ƙarfi.
Baka bari na sauka ba ai.
A'a, to ai da ka sanu ka ta magana, ka ce faɗan ya fi ƙarfi, wato mu muka ji faɗa kenan.
Wato ka bari in sauka ka Wannan faɗan lokacin da ya faru aka ce da ya taso, lokacin da suka far muku, an ga wasu daga cikin wato tawagar ku su ma sun yi yunkurin mayar musu hari.
To ina jin ka. Ah, to amma me ka faɗan?
Wannan
A'a, me ya ka faɗan? Kai da an ka ba labari ko kuma abin da kun ka tattara, me ya ka faɗan?
A'a, ni abin da na tattara kake son ka ji? A to abin da muka ji, mun an ce wasu matasa ne kawai suka bar matawagar APC. Wato ina zuwa ka fahimce ni. Da waɗannan waɗan ya tashi, An ga wasu matasa jikin ku ko 'yan tawaga ku sun yi yunƙurin rama. Wannan ne yasa aka ce wasu daga cikin ku ma da takalmi a hannu suka dawo suka tsere, kuka ga abin wato ya ci ƙarfin ku, dole kuka bar shi.
Abin abin da ka son ka fahimta.
Aka yi ba ta Su ma a cikin su, su ma a cikin su.
Malam Abdurrahman, ko PDP kake yi, to ina tsammanin cewa ka yi muna ka zama justified, ka zama ka yi muna aka ja ka yi muna adalci na rayuwa, saboda abin da ke faruwa buɗe ba mu shiga da faɗa kuwa, saboda inda da faɗa mun ka shiga za ka ji dai inda faɗa mun ka shiga da tun garin Aliyu aka cire mu, amma mu ba mu shiga da faɗa ba, ko mun je mu yi taron mu lahiya lau.
Ni ba dan PDP Ni ba dan PDP
Da in mun shiga da faɗa, duk da taron za mu yi ana hana mu shi, ana hana mu yi ne. To babu wanda ya hana mu yin taro. Ba mu yi taron mu lahiya lau cikin mutunci mun kare. Kakkar da ka kara kila sakin garin su a ba su mu gaisuwa, ko kuma shi ya musu ciwo, ko kuma addu'ar da ya muna ita ya musu ciwo. Dole ga abubuwa suna da kason ka fahimta. Sannan wanda ya tafi dan nasara, mu nasara mun ka tafi da sa'a, kuma Allah ya ba mu sa'a, to ya za a yi mu yi faɗa? So kaga duk in mu an kai attacking din mu, mutanen da suka yi attacking din mu sun ga cewa ba su da nasara, ba su da sa'a, shi yasa suka yi attacking din mu. Dan mu da muka ga nasara, babu dalilin zai sa mu yi faɗa.
Tunda ka ce aka yi muku hari, yanzu wa kuke zargi da shirya muku wannan wato?
A ba wajen wannan wanda abu na tuna cikin gidan an kai, ai ba Aliyu na.
Zargi kake shi abba ne?
A shi na nace yanzu duk wanda ya to gidanka ya je mutum bai da hurumin shiga gidanka ya shiga, in baka tara shi na shiga, in baka buɗe ƙofa mutum na shiga.
Amma Ba ka da tabbaci.
So haka ja. Ban
Tabbacin haka kila.
Yanzu in taho nan ofis ɗinku, in an kai min satar waya ta na taho nan iske to ɓarawo ba kai ba. Misali.
Ofis.
A wa ɓarawo ba kai ba.
Akwai mutane
A babu rana, ai babu rana, ai gida yan ka ce gida Abba Aliyu an ka ce ba ko an ce gidanka. Eh, yanzu an ka ɗauke min waya ni tona na iske ta aka ɓarawo na. To da haka duk wanda ya je inda gidan Abba Aliyu, ai Abba Aliyu na. Dan an bai ba da ƙofa ba a shiga gida ne.
Wannan Wannan da
Ko ana shiga? A'a, ana shiga. In baka buɗe ƙofa ka wannan shiga gidanka.
To.
Ina ganin da daure musu gindi kai ko ga lalura ga.
A'a, ni ba ɗan siyasa ba ne ai.
A to me kawai kai ta wannan daban kuma.
To.
Wato abin da ya faɗi kenan ya maka ciwo.
An ce kuna nan kuna shirye-shiryen wato mayar da wannan martani, amma mun ji wasu daga cikin 'yan jam'iyya kamar suna cewa wai za su yi ƙara ko kuma za su mayar da martani dai akan wannan.
Ai za ka ji duk mutanen da an ka kamo wanda sun ka aikata abin, duk an kamo suna nan ga hannun 'yan sanda, kuma sun yi bincike sun gane wanda ya sa su. Nan gaba kaɗan za ka ji wanda za a kamo a kan wannan abu.
Tun da an kama su kenan.
So da haka ga mu ba mu shiga gaban shari'a, za mu jira sai abin da shari'a ta yi.
To.
Ka fahimta?
Yanzu za ka janye Allah ya isa da kai musu kenan, tunda dai ba ku yahe ba.
A'a. Ai za ka ji.
In mutum ya Allah ya isa ya sadu.
Ai za ka ji. Ai lokacin da duk an kai maka abu, lokacin duk an kai maka abu, in ka ce Allah ya isa ba kai laifi ba. Sannan kuma in ka ɗauki matakin da za ka kuma ci mutuncin wanda ya yi maka cin mutunci, kuma ba ka yi laifi ba. So da haka matakai ne duk wanda ka ɗauka kai daidai, na Allah ya isa kai daidai, na shari'a kai daidai.
To masu kallon mu da kuma bibiyar mu, kada a shagala, shirin wato na musamman ke zo muku daga nan wannan tashar tamu ta talabijin ta Equity TV da muke duba wato al'amuran siyasan nan ta jihar Kebbi da ma ƙasar baki ɗaya yadda suke gudana a daidai lokacin da wato zaɓe ke ƙara karatowa. Za mu je takaitaccen hutun rabin lokaci, a dakace mu.
Ingizawar zuci da tunkuɗar ta inna tunana, tunkuɗa da izawa kama da sha'awa mummuna, mai kama da ruwan nan na sha'awa da ke bin juna. Tunkuɗar bin juna wani akan wani dangina, sake-saken zuciya da su fatau ba a gane ba. Wai mai ta haƙiƙi na gaskiyar batun so ƙauna, ya ke ganewa haƙiƙanin masoyin ƙauna, ya ke tarayya ta ra'ayin masoyan ƙauna, ya ake tantance haƙiƙanin masoyan juna, zuciya a makance na gaza gane wannan baba.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A Abdurrahman Abdurrahman ne ke jan ragamar wannan shiri a wannan tashar talabijin ta Equity TV. Muna tattaunawa ne tare da Alhaji Kabiru Sani Jan, babban jigo a jam'iyyar nan mai mulki ta APC. Barkanmu da dawowa.
Barka ka dai, Malam Abdurrahman.
Batun da ya shafi wannan rikicin da ke faruwa na jam'iyyar APC a nan jihar Kebbi, tunda muna duba dai abubuwan da suke faruwa ne. Wato a kamar yadda na faɗa cewa an ji wasu daga cikin ku na faɗin za su mayar da martani domin ba za su ƙyale wannan abun ya tafi a banza ba. Amma 'yan jam'iyyar PDP mun ji wasu suna ta faɗin cewa babu wani abun da ma za ku iya yi, ko me za ku yi ba za ku iya yi ba, ba abin da za ku iya yi, wato sun ci bilis ɗin, ba ku da wani ƙarfin da za ku iya. Me za ka ci dangane da wannan abun da ake faɗi?
Wato mana Rahman, ai ba kowa ne ya faɗi wannan magana ba illa na Mashayar Digi. To mu gaskiya na faɗa maka.
Alhaji Umar na Mashayar.
Alhaji Umar Mashayar. To mu ina son ka sani, mu ba mu iya yin abin da suka yi. Na farko, mu dai wallahi muna tare da uwayen mu lafiya, kuma muna nan muna biyayya da waɗanda sun ka rage muna. Da haka ga wanda duk bai iya bugun uba ne, to kaga bai iya mai da martani abin da an kai. Mu ba mu iya bugun uwayen mu, da haka ga su abin da suka yi ba mu iya yi ne. Dan shi ya sani duk ƙasar kowa sai ya bugi uba ne. To kaga mutumin da ya bugi uba ne, baka tunanin kai ko kai abin da shi ka yi.
Ka ce
Ina zuwa tsakanin wanda Allah bari min kare.
Na bari.
Mutumin da ya bugi uba ne, kuma duk ƙasar ga duk garin su kowa ya sani, to baka tsammanin kai da adda hankali ka sa abin da haka kai abin da shi kai. Da haka mu ba mu iya yin abin da suka yi, saboda mu ba mu bugun uwayen mu, kuma muna tare da uwayen mu. Kuma sannan duk wanda bai tashi da uba ba, ya san uba ne ba, to baka tsammanin shi riga mu uban wani. Da haka ga da shi da wanda ka bashi kuɗi, da haka duk mun san abin da matsayin shi ya bugi uba ne, shi kuma wanda ka bashi kuɗi ta gidan rediyo ya ɓaci mutane, shi ko bai tashi ya san uba ne balle shi mutunta mutane. To da haka duk mutumin da a hakan ga, to kaga ni baka tsammanin ni in yi abin da shi kai, baka tsammanin ni in bugi ubana.
Tambaya ta
Sannan na zuwa, baka tsammanin ni in bugi ubana. Da haka ga ni ban iya abin da shi kai tsakani da Allah. Kuma shi inda ya san mutuncin kai ne, tsakanin da Allah bai hituwa ko gidan rediyo shi wata magana, shi wani surutu. Dan inda ya sai da mutane ka kallo ne, inda ya sai da mutane sun ka auna suke kallo ne na mutum na wanda yake Mutanen jihar Kebbi gaba ɗaya.
Mutanen jihar Kebbi.
Mutum na ko yanzu ko saurare ne mutane ba su yi.
Alhaji Kabiru.
To don hakan ga ni ina son shi sani, mu wallahi ba mu yin abin da shi ka yi, kuma wallahi mu ba mu yin abin da don mu ba mu yadda muna iya bugun uwayen mu ba.
Alhaji Kabiru.
Ya ce wai kazahi. Kaga dai mu da lawa mutum kazahi, dan inda duk ba a yi ba ba a faɗin an yi. Sannan na biyu, babu wanda ya kai shi makaranta ya ta yi karatu COE a Argungu banda uban ƙasar Digi. Ka tambayar ɗan Digi ka ji shin shina magana da shi yanzu haka halin da ake ciki, shina magana da shi? So kaga mutumin da aka bai san, kaga duk kusan harka ta haɗu can Aleru ba san darajar sarkin su ba.
Kamar yadda baka magana da Aleru kai Yanzu.
Aka ja. Can Aleru ba san darajar sarkin su ba, shi kuma na Masha bai san darajar uba ne bale sarki ne. So da haka duk abin da suka yi wallahi mu ba mu iya ne.
Ban tare numfashinka ba.
Amma dai ina son shi sani, ya kamata shi ɗebe ma kai ne wauta, shi ta shi koyon yadda aka koyon hankali a yi mu'amala da hulɗa da mutane. In yi haka nan da ya kyauta ma kai ne.
Wato Alhaji Kabiru, bari mu dawo cikin maganar nan.
To.
Akwai buƙatar wato kayan magana dunkulalliya da al'umma ya kamata wato ka warware musu zare da abawa.
Haka.
Su fahimci inda ka dosa, wato su gane abin da kake nufi. Shi wannan mutumin da muke magana da shi, Alhaji Umaru na Mashaya, ka ce mutane ba su saurare ne, an ɗaukai wani abu. Da fa ba za ku zo kuna mayar mana martani ba, abubuwan kamar yanzu waɗannan magana al'umma za su ɗauki cewa suna damun ku ne.
To ni wallahi bari ga Malam Rahman, da ma ba ka kawo magana ce ba, ni na komance da ko Allah ya cikin duniya.
Shi yasa-
Dan abin da saka fahimta, na zo na gidan talabijin naku, na karanta abu huɗu da sun hakai biyar, ni ce hito kowane dan gidan talabijin shi karyata. In ya karyata daga ranar ban koma magana ta yi. To ya karyata. Na ce ya ci amanar a wannan sarkin Baura, kana ji ko?
To.
Shi yasa an kai mai kashiya, shi yasa an kai mai haji guys.
Ɗaya kenan.
Ka fahimta?
Eh.
Na ce ya ci amana Ali Digi.
Biyu kenan.
Ka fahimta?
Eh.
Ni na bashi naira miliyan 4 da abokina ce da Allah in bashi ga harkar sun kulla ta sayan ayyuka, ƙarshen ta EFCC sun karabu. Ko ban haɗo gaba nan? A ban haɗu nan?
A ka faɗi, na sani.
Ko ba ba?
Na sani ka faɗi.
To waɗanda abubuwa na faɗe su, ko da an ka zo rantsar da shi shina ofis ɗin SS akan ya ci kuɗin wani.
Duk waɗannan abubuwa na faɗa maka su. Ni ce to hito nan shi ƙaryata shi ce billahi allazi la ilaha illa huwa abin da Kabiru Jayan ya faɗi ƙarya. Sannan na ce ya bugi uba ne, shi to nan gidan talabijin ya ƙaryata. Duk waɗannan abubuwa ya zo yi su. Ni tun daga ran nan da bai yi su ba, shi yasa ni ban ko so in mai da hankali na game da shi ba, dan na san duk abin da shi kawai dan soki burutsuna wanda bai san abin da shi kai ba, illa ya ɗauki wannan sana'a sai ya ta yayi a bashi kuɗi ya ci abinci.
Gidajen rediyon da kake faɗi yana shiga ko kai kana shiga gidajen, domin kowa ya san Kabiru Jayan a nan jihar Kebbi, ana jin ka a kafafen yaɗa labarai daban-daban, kai ma kana maganganu kamar yadda shi ma yake shiga.
Duk da haka ni ban ce a'a ba. Abin da nace ya zo shi kare kai ne, abubuwan da ni lisa bai yi su ba. Shi ne faɗa. In ya kare kai ne sai mu ci gaba da hulɗa, amma tun da bai kare kai ne ba, wallahi ni ba da ka ɗauko magana ta na ko ce Allah ya yi shi, dan ban ko tunanin shi na da wani tasirin da ya kamata ni in yi magana ta yi. Sannan na faɗa maka ni ba ban bugi ubana ba, tun da ban bugi ubana ba ko bai yiwa an kama faɗa da wanda ya bugi ubana, dan duk ɗaya bai albarka ta riga ta hau kai ne.
Alhaji Kabiru, bari mu tafi kada wannan zancen ya cinye mana ɗan lokacin da aka ware mana. A waɗannan abubuwan da suke faruwa, mun ji a jihar Kebbi ana cewa duk ba su rasa nasaba da wato me ake cewa wannan hukuncin da kotun koli ta yanke, wato na Sanata Adamu Aliero. An ce tun lokacin da aka yanke wannan hukuncin cikin kuɗaɗen ruwa kuka daburce, wato kuka rasa makama.
Za ina. Za ina.
Yadda nake ji ne mun ga
To za ka ja mu bari mu ɗauka abu, duk siyasar mu ta duniya, wallahi tallahi ba mu jin tsoron kowa gare ta, na ɗaya kenan. Sannan Aliero ya san kowa a Atiku Bagudu.
Shine dodon.
Za ka ja dai. Aliero ya san kowa a Atiku Bagudu. Sannan ya kara da shi, Atiku ya ɗauke shi ƙora kai ya haɗe. To da hakan ga ban tsammanin ga lalura ta siyasa wai a waye gari a ce wai Atiku na jin tsoron Aliero gidan siyasa. Dama muna dukan mu da gani da su gehen ƙaura da kowa duk muna a 'yan siyasa gidan Aliero. To amma yanzu kaga duk an riga an zare hanjin, yanzu ga jiki ta an kabari mu koma mu gani ba jibi za a zaɓe ba. To Allah ya kamar ranar zaɓe kaga mamaki.
Za ka dawo nan gidan talabijin mu ji yadda
ana ko magana da gudu da gudu. Allah ya ƙara abin da shi kai. Illa tun da kace sai ka anshi mulki da ƙarfi, to za mu gani Allah ka ba da mulki ko ƙarfi ka ba da mulki.
Ana ɗaga mana hannu lokaci yana batun wato shige mana. Yanzu Alhaji Kabiru Sani, a ƙarshe menene zaka ce wa al'ummar jihar Kebbi dangane da surutun da ake akan jam'iyyar APC da kuma kalamai na yan adawa za a ce da suke tasiri a wuraren?
To ni abin da zan ce, ina kira ga mutanen birnin Kebbi gaba ɗaya da kuma kewayenta, sun ga abin da cin mutuncin da an kawa ɗan takarar gwamnan su wanda suka so, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu a garin Aliero. Su Abba Aliero sun sa an jehe mu, an fashe mana motoci, an jimma mutanen mu. To ba mu ce su mai da martani ba, amma ranar mai da martani su yi unhwani da ƙuri'arsu su zaɓi jam'iyya ta APC da ita kasansu. Sannan mutanen APC ba biɗe suka yi su anshi mulki da ƙarfi ba ko su ce sai an yi da su ba, abin da Allah ka shirya ya riga gama shirya shi. Wanda kadibin shina iya an san mulki da ƙarfi ko don kuɗi ne ko don ganin shi kai shina da wani mataki da shi kai ɗauka, to ga mu nan ga gani jibi Allah ya gwada mana ran Asabar mu shito da mu da mutanen mu gani shi gani shin suwa na Allah zai ba rinjaye a kansu. Mu ba mu shirya cin mutuncin kowa ba, ba mu ce mana an san mulki da ƙarfi ba, amma duk wanda ce shi ko sai an yi da shi, to shi ko Allah na gwada mai shi ka yi ba shi ka yi ba. Allah na gwada mai shi Allah shi ka yi ba shi da kasan shi an sa da ƙarfi shi ka yi ba. Dan mulki na Ubangiji na, kuma damar da aka ba su an ba su, dan hakan ga kasu tsammanin kullum su ne Allah zai ci gaba ba dama, musamman inda an haka cewa Ubangiji mutum na ganin shi ka yin abu in babu shi abu bai yiwa. To mu ko muna son mu nuna musu cewa Allah shi ka yi, kuma ko babu su sai Allah ya yi. Dan an yi lokacin da babu su kuma Allah ya yi, kuma suna nan suna da ransu Allah ya yi ba su iya yi. Yanzu Allah ya kawo lokacin da suna iya yi, yanzu kuma Allah ya aje su, sannan kuma suna tunanin suna iya ansa da ƙarfi ko Allah ya so ko bai so ba. To ga mu gani tsakaninmu da su.
To Allah ya sa. Masu kallonmu da kuma sauraronmu, wato saboda babu lokaci tilas a nan ya kamata mu ja birkin wannan shirin. Mun ɗauko wato bayanai da yawan gaske, amma saboda babu lokaci tilas a nan ya kamata mu tsaya.
Wani sati.
To wani lokaci ne in ka dawo.
Ya an kama an ka kare zaɓe za mu dawo.
To Allah ya sa.
Insha Allah.
Al'umma ko kun ji ya yi zaɓe kada fa mu neme ka mu rasa.
An kare Ni ba da gudu babu jara baya.
To a
Allah ne ya ba mu lokaci.
To a madadin wato shi Alhaji Kabiru Sani Jayin da ya bamu lokacinsa, wato ya halarci wannan shiri na musamman a yau, Sai kuma nima dugun shirin Abdurrahman Abdurrahman, muna godiya ƙwarar gaske da ka samu lokaci ka zo kai wa wato yan jihar Kebbi bayani, ka waya musu da kai ma game da dukkan waɗannan abubuwa.
Madalla,
A madadin shi da ya ba mu lokacin za sai ni jagorancin nan shirin da dukkanin ilahirin ma'aikatan gidan talabijin na Equity TV, nake cewa da ku mu haɗu ku a wani jikon ko kuma a lokacin da wato shi Alhaji Kabiru Sanja ɗin ya ce.